Allahumma rabbana lakal hamd. Wannan ruwayan ku riƙe ta da kyau, tana da tsada gare ku. Zaka ga wani lokaci wasu suna ta samun wato damuwa cewa yaya za a ce liman ya ce sami Allahu liman hamidahu kuma da kansa ya ce rabbana wa lakal hamd. Saboda a wata ruwaya kaji manzon Allah na cewa fa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd. Cewa idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd. Saboda haka da yawa daga cikin mazhabobin malamai sai suka tafi akan cewa a liman zai ce sami Allahu liman hamidahu ne, sauran mamu kuma su ce rabbana wa lakal hamd. Imamu Shafi yake cewa a'a, shi ma limamu zai ce sami Allahu liman hamidahu kuma ya ƙara da rabbana wa lakal hamd. Ina dalili kan haka? Ɗaya daga cikin ruwayoyin Abu Humaid, ruwaya ingantacciya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin haka. Shikenan zan ci ya fito ko? Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da karkar lakum fi rasulillahi uswatun hasana, shugaban limamai sallallahu alaihi wasallama yayi, sauran limamai ba abin da ya rage musu sai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala Allahu akbar, sai kaga manzon Allah bayan ya dago ya ce Allahu akbar, fa sajada, sai manzon Allah ya sujida. Fantasaba ala kaffaihi wa rukbatayhi wa sudura qadamaihi wa huwa sajidun. Nan zai ba mu labarin yadda manzon Allah yake sujida. Fantasaba, za ka manzon Allah ya gurfana ala kaffaihi, da ya gurfana abin da ya tare shi ko yana dogare akan hannayensa guda biyu, wa rukubataihi, da gwiwoyinsa guda biyu, wa sudura qadamaihi, da kuma wato can farkon kafarsa, ko kuma diddigen mai kafarsa, ko kuma yatsun mai kafarsa, da yadda dai muke sujida. In ka duba kai sujida abin da kake kai ma kake dogaro aka kenan, ba muka yi haka ba shikenan sai gwiwoyin mu sai kuma kafafuwan mu. Ina muka samu yadda muke sujida nan? An rawaito mana ne ga yadda manzon Allah. Da a ce babu wannan ruwaya, da mutane suna cikin damuwa, da wani ga ya yi ta wani guri, wani ga yayi me yayi ta guri. Amma wanda yake son yayi sallah irin ta manzon Allah, to ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yin sallarsa. Thumma kabbara, sai manzon Allah ya kabbara ta dagowa kenan. Fajalasa, sai ya zauna. Fatawarraka, sai yayi at-tawarruk. Ashe tsakanin sujjada da sujjada da kuma zaman tahiyya na farko duka manzon Allah na yin zaman da ake kiransa at-tawarruk. Shine zaman da ake zama akan tafin kafar hagu a kuma wato kafa kafar dama. Saboda haka wa huwa sajid. Thumma kabbara fajalasa fatawarraka wa nasaba qadamahu al-ukhra. Thumma kabbara, sai manzon Allah ya kabbara fa sajada. Kaga wannan gurin tsakanin zaman sujada da sujada ne manzon Allah yayi tawarruki, wanda ke gwada cewa dama muhallin da ake yin tawarruk ko tsakanin sujada da sujada ko kuma a zaman tahiyya ta farko. Thumma kabbara fa qama wa lam yatawarrak, sai ya tashi ba tare da yayi tawarruk ba. Anan gurin kaga kinaya ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi zaman jilsatul istiraha ba. Yana da kyau mu samu wayewa bayan Allah, mu zamto cewa sunnar mu ringa yin ta da gaske. Ba wai kawai in muka samu abu sai mu riƙe shi shikenan kaga mun canja tsarin wato gaba ɗaya gudanar da addinin mu ba. Ita wannan irin zaman hoto fa, bayan da zaka yi ka ce wai manzon Allah kullun yana yi, inda kullun manzon Allah yake yi, da bayan da za yi a ce sai jefi jefi na sabon manzon Allah da suka rawaito mana. Saboda haka manzon Allah wani lokaci yayi, wani lokaci me baya yi. Wannan ya fi kama da zubin tsarin ruwayoyin hadisi manzon Allah. Kai ka tabbata ka zo ka ce kullum manzon Allah yake yi, akwai ƙarin me, ƙarin dalili. Wasu za ga har ma abin rigima, idan ma limamin su bai yi ba sai su yi, har ma su ce to na ruwansu da liman, tunda shi ya bar sunna, bari su me aikata sunna. Kaga wannan rashin faffaɗan karatu ne da kuma faffaɗan ƙirji da fahimtar addini yanda yake. Ka riƙi ƙaramin ilimi wanda ke ƙuƙumi ne, sai ya tusa ka a cikin wani yanayi wanda Wato ka zamto wani bambara kwai. Thumma jalasa ba'd ar-rak'atayn, sai manzon Allah ya zauna bayan raka'a guda biyu, hatta idza huwa arada an yanhaba lil qiyami qama bi takbiratin. Da manzon Allah yayi niyyar miƙewa dan raka'a ta gaba, dan ya miƙe zuwa raka'a ta gaba, raka'a ta uku kenan ko, qama bi takbiratin, sai manzon Allah ya miƙe yana mai kabbara. Miƙewan tare da kabbarar duka a cakuɗe, ɗin irin abin da bature ke cewa simultaneously, duka lokaci guda ka yi su. Thumma raka'a raka'atayn al-ukhrayayn, sai yayi sauran raka'o'in guda biyu, walam yadhkur at-tawarruka fi at-tashahhud. Amma Abu Humayd ba bai ambata mana cewa yayi tawarruki a raka'ar ƙarshe ba. Kaga a nan gurin wannan ina shine abin da zo a cikin wannan ruwaya. Amma yanzu yanzu nan mu karanta a ruwayar Abu Humayd din kuma cewa gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zaman tahiyya ta biyu yayi zaman at-tawarruk, yayi zaman alimi at-tawarruk. Wallahu ta'ala alam. قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال أخبرني فليح قال حدثني عباس بن سهل قال اجتمع أبو حميد وأبو أسيد وسهل بن سعد ومحمد بن مسلمة فذكروا صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أبو حميد: أنا أعلمكم بصلاة رسول الله، فذكر بعض هذا، ثم قال: ثم ركع فوضع يديه على ركبتيه كأنه قابض عليهما ووتر يديه فتجافى عن جنبيه. قال: ثم سجد فأمكن عنفه وجبهته ونحى يديه عن جنبيه ووضع كفيه حذو منكبيه، ثم رفع راسه حتى رجع كل عظم في موضعه حتى فرغ، ثم جلس فافترش رجله اليسرى وأقبل بصدر اليمنى على قبلته ووضع كفه اليمنى على ركبته اليمنى وكفه اليسرى على ركبته اليسرى وأشار بإصبعه. قال أبو داود: روى هذا الحديث عتبة بن أبي حكيم عن عبد الله بن عيسى عن العباس بن سهل لم يذكر التورك، وذكر نحو حديث فليح، وذكر الحسن بن الحر نحو جلسة حديث فليح وعتبة. Wannan hadisin daga Ahmad ibn Hanbal, shine Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani, Imam Ahmad, daga Abdul Malik ibn Amr, daga Fulai, shine Fulai ibn Sulaiman al-Madni, daga Abbas ibn Sahal as-Sa'idi, daga qala ce ijtama Abu Humayd as-Sa'idi da Abu Usaid da Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi da Muhammad ibn Maslama, dukan su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Fa zakaru salatu rasulillah, labarin ya gabata ko, suna tattaunawa akan sallar manzon Allah. Fa qala Abu Humayd, sai Abu Humayd ya ce: ana a'lamukum bi salati rasulillah, ina ganin kamar na fi ku kiyaye sallar manzon Allah. Fa zakara ba'd hadha, sai ya kawo wani ɓangare na labarin da ya gabata da dazu, na yanda ya ga manzon Allah ko yanda ya ce manzon Allah yana sallah, har sahabban suka ce lalle haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke sallah. Thumma ya ce to kuma ga wasu ƙari. Raka, sai manzon Allah ya yi ruku'i, fa wada yadayhi ala rukbatayhi, ya sanya hannayensa guda biyu akan gwiwoyin hannunsa, akan gwiwarsa kai ta kafa ko, kanahu qabidun alaihi ba, kamar yana dunkule, yana ya kamar yana kame, kamar ya kama mai. Wa wattara wa naha wa wattara yadayhi fatajafa an janabaihi ko, ya dan buɗe mai hannayensa, ya dan nesanta su daga kwiɓinsa. Qala ta thumma sajada, sai kuma manzon Allah ya sujada, fa amkana anfahu wa jabhatahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya hancinsa da goshinsa. Wasu za ga suna sanya goshin amma ba sa sanya hancin, sai dai kuma da za a ce mutum ba shi da karan hancin da zai iya taɓowa ƙasa, ya taɓo ƙasa ɗin ko, to wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa naha yadayhi an janabaihi, ya dan dai sake nesanta hannayensa daga kwiɓinsa guda biyu.
Wa wada'a kaffaihi hadwa mankibaihi, ya kuma sanya hannayensa dai daidai secin allon kafaɗarsa. Duka satin da ya gabata mun ji waɗannan ruwayoyi. Thumma rafa'a ra'sahu, sa'an nan ya daga kansa, hatta raja'a kullu 'azmin fi mawdi'ihi, da ya dawo daga ya dago daga sujada sai da ya daidaita, ba wai kawai yana dagowa sai ya tafi kamar da wasu suke yi, kafin ma ka ce Allahu akbar shi limamin har ya riga ya koma. Wannan bai yi kama da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Hatta faraga, har ya kammala sallarsa. Thumma jalasa, sai ya zauna zaman tahiyya kenan. Faftarasha rijlahu al-yusra, sai ya shimfida kafarsa ta haguna. Wa aqbala bi sadri al-yumna ala qiblatihi, ya kuma kafe ta damar ya fuskantar da ita alƙiblarsa. Wa ba kafahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna, ya sanya tafin hannunsa na dama akan kafar dama, irin yadda muke ajiyewa in za mu yi tahiyya. Wa kafahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, tafin hannunsa kuma na hagu akan cinyarsa ta hagu. Wa ashara bi isbi'ihi, yayi nuni da hannunsa. Ma'ana wannan usbihi ya zo a cikin ruwa ya cewa sababa ce, wannan mai tsokano fada, mai tsokanar rigima wacce ake yin nuni da ita, ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nuni da ita. Na san wani zai ce to ina maganar kadawa fa? Abin da ya faru wajen kadawa cewa wai in ana kada ta tana dukan shedan, wannan ba gaskiya ba ne ba. Abin da ya faru shine mafiya yawan malaman hadisi sun rawa cewa manzon Allah nunawa haka yake, amma Za'ida ibn Qudama, ɗaya daga cikin manyan malamai, shi kuma yake cewa manzon Allah kuma yana ɗan motsa ta wani lokaci. To shi Za'ida ko a cikin malaman hadisi ya sha bamban daban, yana da bin diddigi, kowane abu sai ya kwakwafe shi. Sai aka ce to kaga irin wannan malami mai bin diddigi kamar haka, kuma ba ya kawo abin da ci karo da na ƴan uwansa ba ne ba, kawai ƙari ya kawo, sai zamto cewa man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz wa man sami'a hujjatun ala man lam yasma. Yanzu idan muka ba labari cewa yanzu gashi labarin na faɗa muku, wani sai gashi ya kawo, wani kuma ya mai ya yi ƙwange, wani sai ya cire. To sai a ce dan misali wani ya kawo, sai a ce shi nasan wato bai inganta ba, inda ya shi din ingantacce ne, amma dama za a ce hadisinsa shaz ne idan ya zamto ya kawo kuma sai ya sabawa a wani ƴan uwansa. Kamar a ce misali sai na ce daga nan kuma sai na tafi Disina, wani kuma sai daga nan da na isa Baballo sai na bi hanyar Sara ne ta hanyar garinmu, wani kuma sai a da na isa Baballo sai na bi hanyar Ciyako sai na bulle zuwa mai Birnin Kudu. Kaga sarat musharriqatan wa sirtu mughariban, shattana baina musharriqin wa mugharibi. Anan gurin shine sai a tantance to waye ne yake daidai, ko da kuwa dukan su malaman da sai a duba su waye suka fi yawa, wanda suka fi yawa sai a ce an fi sa tsammanin rashin samun kuskure da gare su, ko kuma za a iya samun wani circumstantial mai evidence wanda zai iya rinjayar mai wani abu. Zai iya yiwa ma a ce misali lokacin da ɗaya daga cikinsu ya ba da hadisin yana cikin fushi, zai iya yiwa akwai tendency ya mai ya kuskure, sai ce wani sika ne, amma lokacin da ya ba da wannan hadisin a ƙarshen wata ne, salare ya mai ya yi nisa, akwai yiwuwar cewa yana cikin damuwa, wani abu ya rikice masa. Duka akwai abin da malamai suke bibiya don tantance abubuwa. قال أبو داود: وروى هذا الحديث عتبة بن أبي حكيم عن عبد الله بن عيسى عن العباس بن سهل لم يذكر التورك. Yake cewa wannan hadisin kuma a wata ruwaya ba ambaci me at-tawarruk ba, kawai al-iftirash aka ambata, kamar yadda muka ji a nan ma al-iftirash kawai aka ambata. Wa dhakara nahwa hadisi Fulayh wa dhakara al-Hasan ibn al-Hurr nahwa jilsati hadisi Fulayh wa Utba. Haka nan kawai dai ya gada maka cewa a wannan ruwayan ta wannan hanyar ba ambaci at-tawarruk ba, kawai al-iftirash aka ambata. Wallahu a'lam. Wannan yana gwada maka cewa yanda malaman hadisi suke da tsantseni da kuma bibiyar abubuwa, wato daki-daki, sala-sala. Wani lokaci kamar da malamai suke faɗa cewa kanu ya tattabba'una al-ya'a wa ta'a. Wata ruwayan idan ya zamto cewa an ce ya amaluna ne, sai ka ce me ta'amaluna, sai ya zamto cewa ka ji wani ya buwo ka cewa a'a, ba ta'amaluna ba ne ba, Ya'maluna, irin yadda a Alqur'ani kana canjawa za a bugo ka, haka ma a hadisi kana canjawa za a bugo ka. Saboda Allah ya yi alƙawarin kiyaye hadisi amma a hannun mutane. Shi ko Alƙur'ani Allah ya yi alƙawarin kare kayansa da kansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma hadisi ce sai ya hamilu hadha ilma min kulli khalafin udulahu. A kowane zamani za a samu managarta waɗanda za su rungume wannan hadisi, wanda irin su ne ake rawaitowa cewa a zamanin wani sarki cikin daular Abbasiya an samu wani mai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Da aka kama shi sai ya ce ko an kama shi an kashe shi yanzu an kashe banza, saboda yana jin cewa ya ƙirƙiri hadisi sama da 4,000 wanda jama'a kuma sun karɓa. Sai sarkin ya ce masa ta'ishu lahal jahabiza, za a samu kuwa gwarazan malamai da za su ba da lokacin su mai su tantance, domin ka san ai ilimi ba wai haka wai ake ɗaukar sa abu. Duk wanda kaga ya fito yana karatu, gabanin ya fito sai da me, sai da ya shirya, sai da ya sha wahala. Shine ce fa qayyada Allahu laha nuqadaha fa bayyanu bi naqdihim fasadaha nahwu abi ismata idra alwara zamanna aw al-qur'ani faftara lahum hadisan fi fada'il as-suwar an ibn Abbas fa bi'sa mabtakar fa kullu man awda'ahu kitabahu kalwahidi muqti'un sawabahu. قال حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا بقية قال حدثنا عتبة قال حدثني عبد الله بن عيسى عن العباس بن سهل الساعدي عن أبي حميد بهذا الحديث قال: وإذا سجد فرج بين فخذيه غير حامل بطنه على شيء من فخذيه. A ruwayan dai Abu Humaid ga wani ma da ya ji shi kuma ya kawo mana wata gabar da wasu basu ambata ba, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza sajada, idan ya sujada, farraja baina fakhidaihi, manzon Allah yana raba tsakanin cinyoyinsa da singalalinsa da cikinsa. Ma'ana yana yin sujada akan gwiwoyinsa, amma kuma yayin da singalalinsa kuma yake aika shi, shi yake tura shi baya, sai ya kafe shi akan ƙafafuwan diga abin ɗan yatsunsa, amma cikinsa kuma baya haɗa shi da cinyarsa. Ma'ana ba yana waɗan kaga yadda zai gwada maka irin yadda wasu suke yin sahu da sunan wai a matse a matse, sai ga mai an fita daga sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji wasu in suka je Saudi Arabia daga Najeriya suka suna cewa ai can ba sa kula da sallah, ba sa yin sahu yadda ya kamata. Kuma a ce maka wani malami ne gashi amma baya tsayar da sahu. Bayan bawan Allah kai ne kai ba mai ka wuce gona da iri, tsanantawa din ne kai ne kai kawai ka samu zance ɗaya ne ko hadisi ɗaya ka ji an ce an rukbatu bin rukbati, to da ka gwiwa da gwiwa, cinya da cinya, abin kafaɗa da kafaɗa, sai ka takura wannan sahun da za a tura ɗaya da duk tafiya za ku yi, sai ya cewa duk an yi sallan kuma duk an gaji. Wani ma ga har da ana mai ana sa'awa ana haka aka bai gata da ai mun karanta a cikin wannan hadisin a babuka mai sahu yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi sahu, wallahu ta'ala alam. Amma wannan kuma ba wai muna karanta lamarin sahu ba ne ba, ba muna cewa a ringa yi yadda ake a wasu masallatayya, cewa kowa ya ringa tsayawa yanda ya ga dama, kaga mutane kamar suna mai kawai kamar ba sahu ba, kamar suna kallon kokowa ne Malam Bello. Wa idza sajada farada baina fakhidhihi, idan yayi sujada manzon Allah yana raba tsakanin cinyoyinsa, ghaira hamilin batnahu ala shay'in min fakhidhihi, baya sanya cinyarsa tana ɗauke da wani abu na mai na cinyoyinsa, baya cinyarsa bata ɗauke da wani abu na mai na cikinsa, ma'ana baya matsewa, cikin baya haɗuwa da cinyoyin, sallallahu alaihi wasallama. Qala Abu Dauda wa rawahu Ibn Mubarak qala hadathana Fulayh sami'tu Abbas ibn Sahl yuhaddisu falam ahfazhu فحدثنيه أراه ذكر عيسى بن عبد الله أنه سمع من عباس بن سهل قال حضرت أبا حميد الساعدي. Nan wani zaulance ne na malamin hadisi da shi Abu Dawud ya kawo ɗaya daga cikin marwata hadisin yake cewa kaga asalin hadisin an taɓa faɗa mu, amma sai zamto cewa lokacin da malami na farko ya faɗa mun ban kiyaye shi ba, sai na ji shi daga bakin wane. Saboda haka wani lokacin da zaka ji na ambaci shi da wancan isnadin, amma kuma wannan ɗin da na ji wancan isnadin amma ban kiyaye da sauran zancen ba, amma wannan sabon isnadin shine yanda na kiyaye shi na kuma ji shi. Wannan fa shine abin da ake kira ilimin hadisi, shine zamto cewa a dinga gwada maka ta yanda Tattara zantukan manzon Allah ta yadda aka yi ta bashi mai ta bashi kariya. Su da yake a.